Mai ta mafarkin nan da ka ce mun kayi. Ya maimaita mai shi, yake cewa to ni kuma yanzu a Madina a ce na mutu da takobi? Madina ai a Madina nake, ba a zubar da jini a Madina. Yana nan a cikin Dalailun Nubuwa na Al-Baihaqi da littafin abin nan Tabaqat na Ibn Sa'd. To da wannan mafarkin da yayi, ya ga dan uwan shi ɗin nan, dan uwan shi ba shi labarin cewa da ya ce mishi ya aka yi, ya ce an gafarta mini zunubaina, amma akwai wata matsala ɗaya da na samu, ita ce akwai wani bashi da na ansa abu wani bai wuri, ana nan ana ta mini shari'a akan shi. Ya ce kuma bashin nan dirhami 10 ne, suna nan a wuri kaza a gidana, na anshi bashin ban ma kashe kuɗin, ka je ka gaya ma iyalai na a ɗauka a je a maimai da kuɗin shi. Ya ce sannan wancan ƴata, ya ce mishi duk abin da ke faruwa a gidana ana zuwa a gaya mu, na san duk abin da ke faruwa. Ya ce wancan ƴata an bani labarin cewa yau sauran kwana 6 ta mutu. Ya ce don Allah ka je kai mata wasiya da alkhairi. Yana zuwa gidan ko tarar ba ta da lafiya ba, ashe ciwon ajali ne, bai gaya ma kowa ba amma lokacin. Ya ce akwai kuɗi kaza a wuri kaza masu siffa kaza, a duba na wane ne a ɗauka a kai mishi. Mafarkin yana daga cikin mafarkai masu ban mamaki ƙwarai da ake labarinsu. To wannan shi sahabi ne, shi ma sunan shi Auf ibn Malik al-Ashja'i, shi ke riƙe da tutan Banu Ashja a ranar Fathu Makka. Ba shi ba ne a wannan wajen, shi sahabi ne, ya rasu shekara ta 73 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ke cikin wannan isnadin shine Auf ibn Malik ibn Nadla, wanda baban shi Malik ibn Nadla ya ce ra'ani annabi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya gani, wa alayya atmarun, ina sanye da atmar, jam'u timrun, timru da wasali ƙasa, shine athawbul khaliq, kaya ya gaggu, tsofaffin kaya, kaya kwatankwacin na almajiri ko wani sabon motsatsi haka, ko wani matsolo wanda bai son kashe kuɗi. Misali za ka ga attajiri amma matsolo ne, baya son kashe kuɗi, rigar shi ta koɗe, ta mutu, ta lalace, naira 50 ba za ka siye ta ba. To ita ake ce ma timru, in suna da yawa atma. Annabi ya gan shi da kaya irin haka, faqala hal laka min malin, ya ce ice ko kana da dukiya? Qultu na'am, ya ce kware ku ya rasulullah, Allah ya muni arziki. Qala, annabi ya ce mishi min ayyil mali, wani irin dukiya kake da shi? Qultu, nace min kulli ma ata Allah, duk abin da ka san Allah yana bayarwa ya rasulullah, min al-ibli, Allah ya bani raquma, wa sha'i, da awaki. Qala, sai annabi ya ce faltura ni'matullahi wa karamatuhu alayka, to ka bari a dinga ganin ni'imar Allah da karama da Allah ya maka, ka daina koyi karama da Allah ya maka. Wannan hadisi na cikin sunan ta al-Imam Abu Dawud da Nasa'i da Musnad Imam Ahmad ibn Hanbal, kuma hadisi ne tabbatacce. Haka al-Imam al-Baihaqi ya fitar da shi a cikin sunan ɗinsa da cikin Shu'abul Iman, haka al-Imam al-Tabarani a cikin Al-Mujam al-Kabir, duka sun fitar da shi, hadisi ne tabbatacce insha Allah. Kaga yana nuni zuwa ga umarni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi akan mutum ya daina yawo da kaya marasa kyan gani wanda za su yi kama da talauci ya buge shi, alhalin kuma bai buge shi din ba. Mutum ya daina sa kaya waɗanda za a gan shi a rena shi a ɗauka bai kai ya kawo ba. Wa fi sunan aidan an Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna Allaha yuhibbu an yura atharu ni'matihi ala 'abdihi. Allah yana so a dinga ganin tasirin ni'imarsa a jikin bawansa. Tirmidhi ya fitar da wannan da Imam Ahmad da Ibn Hibban. Sheikh Al-Albani ya inganta wannan riwaya a As-Sahiha a lambar hadisi na 1290. Lakinna hadha adh-dhuhura li ni'mati Allahi wa ma fi dhalika min shukrihi, wallahu yuhibbu an yushkara wa dhalika li mahabbati al-jamal. Yace kaga wannan ni'imar ana so ne ta bayyana a wajen godiyar Allah, wato wannan bayyana da kyakkyawar kama ana so ne ya bayyana a cikin godewa Allah. Wallahu yuhibbu an yushkara, Allah yana so a dinga yaba mishi. Wa zalika li mahabbatihi al-jamal, saboda Allah yana son mai kyau. Wato abin da ake nufi da Allah yana so ya ga tasirin ni'imarsa a tare da bawa shine bawa ya zama yana da yalwa ta fuskar shi da tunanin shi da taimakon na kusa da shi da bayar da abin da Allah ya bashi da duk wani abu wanda zai hukunta cewa ya gode wa ni'imar Allah. Abin bai takaita kawai akan ya saka kaya mai kyau, ya ci mai kyau, ya sha mai kyau. Wa hadha alhadith qad dalla qaumun bima ta'awwaluhu alayhi. Wannan hadithin da ire-irensa an samu mutane sun bata akan fassarar da suka mishi. Wa akharuna ra'awhu mu'aridan li ghayrihi min an-nusus wa lam yahtadu lil jami'. Wasu kuma suka ga waɗannan hadisan da suka ce a ci gayu, suka ce a sa kaya masu kyau, suka ce a yi kaza, sun saba da wasu hadisai kuma waɗanda suka zo da aka san wannan.
Wanda su kuma suna nuni kamar falalar datti da falalar kaya marasa kyau da irin wanda manzo Allah sallallahu alaihi.